Ya ku waɗannan malamai, ku ji tsoron Allah. Ku sani fa akwai ranar tsayuwa.
Wai me yake so? In shugabanci yake so, ba sai mu bashi shugaban malamai ba?
A gaskiya an aka yi haka ba a mana adalci ba. A rasa lokacin da za a fito da wannan tsarin sai lokacin da mutane suke cikin tsanani da talauci.
Asibitin da nake aiki ma an kore ni.
Hello?
Ka cuce ni, ka cuce ni.
Subhanallahi, Bara'atu.
Wata gawa kuma? A ina?
Shi ne. Na shiga uku, wayyo Allah na, wayyo, me ya musu suka masa wannan Wayyo Allah, na shiga uku.
Ya haƙuri, Hajiya.
Kukan me zaki mana? Ai duk laifin ki ne, ke kika janyo.
Ban da kowa sai shi, na shiga uku, wayyo Allah na, wayyo.
Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri, Allah ya saka.
Sa, wallahi sai ka biya. Kwashi kaya.
Allah dai, to shikenan, bara in sa.
Sai ka kwasa.
Na sa.
Rejecting kai kenan.
Eh.
Ai na san ni zan aza muku kaya wallahi, Allah dai ya biya abokina.
Ina zuwa, ya ka karɓa ai.
To shikenan, bari mu gani. Ga ta nan. Ai Allah. Yallaɓai. Yallaɓai. Me muka yallaɓai? Yallaɓai. Yallaɓai. Yallaɓai.
Oya, move, move. Driver, enter your car. Me faru yalla? Mene, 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 mene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Go.
A gaskiya yanzu da kake gani kawai. Kai, ga su nan fa mutanen fa. Ga su nan fa.
Move, I'll move you. Stop there.
Allah ka wanda
Stop there. Stop there. Stop there. Charge them.
Bara'atu! Ina za ki je ne haka kike ta sauri?
Wallahi zan je ofis ɗin Malam Hadi ne, kin san ina cikin matsala.
Garin ya hakan ta faru?
Labari ne mai tsawo. Amma na san kin san takaitaccen labarin ko?
Gaskiya ne, kin san mutane da ƙirƙirar labari suke.
Abin da ya faru da ni kaddara ce, kuma na karɓe ta hannu bibbiyu, kuma in Allah da ba zan tozarta ba.
Insha Allahu.
Kin san Allah, ni wallahi ban faɗi wannan magana don in tozarta wani ba. Kawai ni na faɗi abin da ya faru ne.
Kin san mutane da munafunci suke. Mai yiwuwa a wannan lokacin akwai wanda ya ganki.
Haka ne.
Shi ya je ɗan ƙara haske akan abu.
Eh, hakan ma zai iya yiwuwa.
To.
Kin ga bari na sauri na same shi.
To ni ma bari in ƙarasa.
Kai, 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 kin caza mun kenan, kin sa mura ta kama ni, ga sha murya ta ta dashi. Kin tafka kuskure, ba ƙaramin kuskure ba, ko da yake ba za a kira shi kuskure ba, domin wannan ganganci ne. Amma ya za a yi ki sa bakinki har a zagi gwamnati da ke? To ki sani wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin an turo daga sama akan mu a dakatar da ke. Mu muka shiga muka fita aka ƙyale ki.
Amma ki sani an dakatar da practical ɗinki sai wata shekara za ki maimaita da 'yan ajinku na baya. Wannan ba ƙaramin kuskure kika ba, da tuni an kore ki. Kuma da an kore ki, duk shekarun da kika yi da 'yan ayyukan da kika yi na karatu ya tashi a huhu ma'ahu, ya tashi a banza. To amma ki sani duk abin da kike yi ana ganin ki, in kina tunanin ba wani yana ganin ki, ki kiyaye.
To malam, a yi haƙuri. Wallahi ni ba na yi da niyyar cin zarafin gwamnati ba ne. Amma na gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Anti.
Yaya dai?
Daga makaranta nake.
Eh, na san daga makaranta kike. To me ya faru?
Na je akan magana korar da aka min inda nake practical. Ko za a canza min asibiti, amma hakan bai samu ba. HOD ɗinmu ya ce dole sai na sake shekara mai zuwa.
Subhanallahi. Garin yaya?
Cewa ya a cewar sama wai a kore ni daga makaranta gaba ɗaya daga sama shine ma ya neman min alfarma. Yanzu dole sai na sake shekara mai zuwa. Yanzu anti, duk wahalar da na sha da halin da nake ciki ya tashi a banza kawai don na faɗi gaskiya.
Kin ga Bara'atu, ki yi haƙuri. Duk abin da kika ga ya samu bawa muƙaddari ne. Ki yi haƙuri. Kuma wannan kukan da kike yi, babu abin da zai yi. Ki share hawayenki ki daina yin kuka. Shekara ɗayan da kike gani, in muna da rai da lafiya, in Allah ya yarda kamar gobe ne.
Na gode anti da irin kulawar da kike bani.
Babu komai, ai yi wa kai ne. Bar ma yanzu in Alhajin ya fito zan same sa mu yi magana da shi. Wataƙila akwai taimakon da zai iya yi a kai. Tunda ai shi ma yana cikin gwamnatin nan.
To na gode anti.
Za ka gaya mana gaskiya akan kwakwale idanun yara da kuke goya?
Haba yallaɓai, kalle ni mana. Na yi kama da zan kwakule idanun yara?
Look at this guy, baya son ya gaya mana gaskiya sai ya sha wuya.
Haba yallaɓai, ni dai ka banda sace-sace da haura gidaje da sauransu.
To shikenan, za mu rubuta in muka kai kotu kai wa alƙali bayani.
Kai fa?
Yallaɓai, ni fa kawai ƙwayoyi ne nake sayarwa sai 'yan kayan maye. Shikenan abin da na san ina yi, amma ni ban da wannan ni.
Ok, kuke ba su kayan maye su sha sun kwakwale idon mutane ko?
A'a fa yallaɓai. Mu 'yan kabu-kabu ne fa, sai masu keke napep ake sayarwa da ƙwayoyin nan, kuma su ma na aji garau ne.
Kuna ba su suna sa su ji garo su ji daɗin kwakwale idon mutane ko?
A'a yallaɓai, ni gaskiya ni.
Za ka yi bayani.
Ka je ba a ji garau.
Za ka yi bayani.
Kai kuma fa?
Ni wani na zo nema gurin, wallahi ban san komai ba. Ana kame ji an dadime ni.
Ka zo neman shi, dama ya gaya maka yana gurin ne nan yake sana'a ko dai?
A'a, cewa yanzu in same shi a gurin.
Ko shi ne wanda muke nema kenan, wanda yake kwakwale wanda abokin sana'a kake nan ko?
A yallaɓai, ya gaskiya ta kenan.
Bakin gaskiya kenan, sai dai haura gidajen mutane da kuma to shi kenan.
Ya gaskiya ta kenan. In dai za a caje ni yallaɓai, a caje ni iyaka.
Kai ina za mu je mu samu wancan din?
A gurin dama ya ce mu in zo in same shi, to kuma da zo ban gan shi ba.
Dama aikin shi kenan sai dora ka kai ma ka fara kenan ko?
A'a, ofisa.
Wannan wakilin shi ma a kwaye shi yake kila ma ko shi ma ya saya ne?
Ai.
Shi wannan ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Suhaima.
Bismillah. Alhaji. Ashe ka fito?
Ina nan ina da shaƙatawa kaɗan.
To malam.
Ya kai?
Dama game da maganar yarinyar nan ne, Bara'atu. Na zo mu tattauna a kai.
Wai ke Suhaima, dan Allah dan Annabi. Me yake damun ki ne? Ina ruwanki da shiga lamarin yarinyar nan ne? Haba.
Haba Alhaji. In baka ba yarinyar nan kulawa ba, wane ne zai bata kulawa? Kar ka manta 'yar yayanka ce, 'yarka ce.
To kuma shi kenan sai aka ce dan tana 'yata sai ta je ta zagi gwamnati.
Dan tana yata kawai ta shiga rediyo ta ringa zagin gwamnati, haka ake yi?
Ai ba zagin gwamnati ta yi ba. Kawai ta faɗi abin da ta sani ne. Wataƙila ma wasu ne suka ga tana magana da shi, suka je suka kai sukarta. Ka san mu mata da tsogwami. Amma na san ba za ta yi don ta ɓata ka ba.
To, wannan kuma abin da ya shafe ta ne, ni babu ruwana. Abin da na sani kawai ta zage mu don haddani. Tunda ta zagi wannan gwamnatin, to ina cikin gwamnatin kuma ina ci a gwamnatin nan, ta zage ta, to ai ta zaga haddani.
To, ni dai zuwa ne in baka haƙuri. Ka mai da komai ba komai ba. Tunda kana cikin gwamnatin nan a sassauta mata.
Suhaima, kina jina da kyau? Babu ruwanki da shiga cikin wannan maganar. Ita ta je ta yi abin ta ga dama kuma ta jawo kanta, ni babu ruwana. Yanzu a wannan zagin da ta wa gwamnati, ta haɗa kai da maƙiyan mu ta yi abin da ta ga dama, idan da ina riƙe da wata kujera a gwamnatin nan, kora ta fa za a yi. Sauke ni za a yi, a ce ‘yata ta zagi gwamnati, waye zai bani?
Dan kyautawa kan gaskiya bata kyauta ba. Amma a yi haƙuri a sassauta mata.
Ba za a sassauta mata ba. Ke kuma ina gaya miki fitar daga cikin wannan maganar. Babu ruwanki. In kika sake shiga cikin wannan maganar, to ni za mu samu saɓani da ki. Kar ki ƙara shiga, ba na son wannan maganar. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji, Allah ya huci zuciyarka. Ka yi haƙuri, insha Allah ba zan koma ba.
Na dai gaya miki dai. Tashi ki bani waje.
A tashi lafiya.
An san wanda ya confessing crime din a cikin wanda aka kamo?
A'a, a cikinsu ba a samu wanda ya amince da laifinsa ba. Hasali ma yawancinsu barayin unguwa ne, sai kuma masu sai da kayan maye.
This is rubbish. This is rubbish. Muna bukatan sanin wanda suka aikata da wannan laifin. Ko ta halin yaya.
Yes, sir.
Haba, we can't sit and fold our arms over these missing children.
Okay, sir. But sir, ka san muna ta dukan yaran nan, kuma ba su yi laifin dukan ba. Da
I know, I know. I understand, I understand you. Ni ma a nan ko, ina ji kukansu, abu na damuna sosai. Amma ka gane, ya kamata mu san na yi yanzu. Ya kamata mu save the situation at hand right now. Do you understand?
Yes, sir. Sosai ma na fahimta, sir.
Good. Don haka za mu kara effort namu a investigation ɗin, binciken da muna yi. Za mu kara effort. Don dole sai mun apprehending wannan culprit ɗin.
Na fahimta sosai ma kuwa, sir.
Please.
Thank you, sir.
Kamar kullum, yau ma za mu ɗora inda muka tsaya a shirinmu da ya gabata, inda muke tattaunawa akan nauyin al'umma da ke kan shugabanni. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ku sani shi mulki halifanci ne daga Allah. Kuma babu shakka wata ran zai tsayar da ku, ya muku tambayoyi. A yau, gwamnati ba ta damu da haƙƙin al'ummar da take mulka ba, ba ta damu da kare rayukansu da kuma dukiyoyinsu ba. A yau, an samu wasu ɓata gari suna sace yara ƙanana, suna ƙwaƙule idanunsu, ana yin tsafi da shirka, amma gwamnati tana kallo ba ta ɗauki mataki ba, saboda sakacinta da rashin damuwa da lafiyar al'ummar take mulka.
Hello, Fulani na. Mene? What? Yaushe? To bari yanzu zan duba, zan duba.
Babu shakka, gwamnati ta yi wa al'ummarta riƙon sakainar kashi. Muddin ba ta canza salon tsarinta ba, to babu shakka ba ta da abin da za ta ce wa Ubangiji ranar gobe kiyama. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ku sani shi mulki halifanci ne daga Allah.
Hello, Yakubu.
Babu shakka wata ran zai
Wai yaya aka yi ba ku karasa wannan mutumin ba ne? Kaga irin ragargazan mu da yake ko yanzu a talabijin? Yanzu haka ina kallon shirin.
Shugabanni,
Yana dasa wa mutane ƙiyayyar mu a cikin zukatansu.
Halifanci ne daga Allah.
Eh, yanzu abin da ba na so in ji wani abu, na ba ku umarni a dakatar da wannan shirin. A dakatar da shi yanzun nan.
A yau gwamnati tana raba malamai kuɗaɗe domin su yaɗa manufarta. Kuɗaɗen da ya kamata ce an mayar da su wajen taimakon mabukata ga su nan, musamman ta fannin wuta da muke fama da rashin ta a ƙasar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnati, ku ji tsoron Allah.
Alo.
Ka sani ya kai ɗan uwa.
MD Ubale.
Mulki ni'ima ce da Allah ke baiwa wanda ya so. Don haka
Yakubu Kafi gwamna ne yake magana.
Wajibi ne yin shugaba.
Shirin da ake nunawa yanzu a talabijin, a katse shirin yanzu, a dakatar da shi, a daina nuna shi yanzu yanzun nan.
Mulki ni'ima ce.
Eh, yanzu ake nuna shi.
Don haka
Minti ɗaya ba na so ya ƙara.
Na musulmi.
A maye gurbinsa da 'yan ƙoroso.
An gama sa, an gama. Yanzu zan sa a katse shirin.
A yau
Masu kallon mu, a yi mana afuwa sakamakon katsewar wannan shiri na Mu'amalat. Hakan ya faru ne don tangarɗar da muka samu na na'ura. Insha Allah injiniyoyi muna aiki a kai, ba da jimawa ba za mu dawo, amma kafin nan a shakata da wannan.
Babu wata matsalar na'ura da ya sa aka tsinke wannan shirin. Da gangan suka katse shi kawai don sun ga malam yana faɗar gaskiya. Kuma wallahi na san daga gidan gwamnati aka kirawo aka katse shi.
What? Hindatu, ni da ke fa muke zaune a cikin falon nan, amma kina sanar da ni abin da ya faru. Kuma har da rantsuwa?
Amma dai ka san Ismail, ni ma aikin gidan talabijin ɗin da nake yi ko?
Duk da dai na san kina aiki a gidan talabijin ɗin. Amma dai yana da kyau a dinga kyautata wa mutane zato. Ba daidai ba ne a dinga munana wa 'yan uwanmu zato.
Haka ne maganar ka. Amma ka san abin da ya sa na ce daga gidan gwamnati aka kirawo aka katse wannan shirin?
Sai kin faɗa.
Ina so ka sani cewa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Sannun ku dai.
Manya-manyan baƙi kenan. Binta da Maryam, sannun ku da zuwa.
Ku shigo. Ah, let me excuse you. Zan fita ne, sai na dawo.
Ok, to sai ka dawo.
Ya mai jiki?
Ah, da sauƙi. Da sauƙi. Amin, amin, amin.
Sannun ku da zuwa. Ya gida?
Ya lau, ya gajiya?
Maryam.
Lafiya kalau. Ya Aiman da jiki?
A'a. Ranka ya daɗe. Kai da kanka kuma? Ai da ka kira wani saman, ai da sai in hauro in same ka ko?
Zaman ne ya ishe ni, na ce bari in sako in samu words da ku a nan wajen.
Ok. To, amma dai ranka dai ina fatan lafiya ne.
Ito, lafiya amma ba lafiya ba.
To.
Wato, Samin, ina so mu discussing wani issue ni da kai, is very confidential, akan abin da ke faruwa. Program ɗin da kake shirya na Keke da Keke, wanda Sahabi yake gabatar da shi.
Ina jin ka.
Abin da yaron nan yake yana neman ya wuce gona da iri, ko kuma in ce yana neman ya ɓata rawarsa da tsalle.
Haka ne. Gaskiya ne. Ni ma na lura da haka, domin a lokutan baya na sha ja mai kunne akan ya ƙoƙarta ya cire tsauraran ra'ayoyinsa da yake jefawa a cikin wannan shirin. Amma abin ya ci tura.
Wato, Saminu, ba zan ɓoye ma ba. Pressure ta fara min yawa daga sama.
To.
Sakamakon wannan program ɗin da yake a ciki, abin gabaki ɗaya ni yake dawowa. So shine na ga ya dace in zo in taka ma birki. Lokaci yayi da ya dace in taka ma birki.
Wannan haka yake, ranka ya daɗe. Kuma ni ma ina goyon bayan hakan 100%. Tunda dai na ja mai kunne, na ja mai kunne ya ƙi ji. To ina ga yanzu idan ya ji daga bakinka ne magana, ina komai zai daidaita, zai daina abin da yake.
Tabbas, it's alright. Ni zan yi maganin shi. Me yake by this time ma bai zo office ba?
Wallahi haka dai na shiga office ɗin ne ma ban same shi ba.
Idan ya shigo, Kafin ya komai, ka ce ina neman shi.
Zan turo maka shi, yallaɓai.
Welcome, madam.
Thank you, Samuel. Na ga kamar muna da baƙi ko?
Eh.
Ina kwana.
Ina gajiya.
Kuma na gaya musu cewa kin tafi school, kuma ba ka dawowa da wuri. Suka ce za su jira.
Yau bani da lectures ne, shi yasa na dawo da wuri.
Okay. Kuma gashi kin dawo da wuri.
Ƙwarai, ba damuwa. To, ku biyo ni.
Mun gode.
Yeah.
Mutumin nan, wato shirin nan naka fa, kai ma fa shirin nan ya fara karɓuwa. Kaga yadda mutane suke turn up kuwa, kamar wani shirin Sahabi.
Assalamu alaikum. Ah, Ya ne?
wallahi nake gaya ma.
Ya garin?
Eh, Kai, Garin ya kai ka makara yau fa?
kai. na gaishe ka. Kai dai bari. Wato ban san haka sabga wannan sufurin ta lalace a ƙasar nan ba, sai da mota ta lalace.
Ai wato Sahabi, in dai harkar sufuri ce a garin nan, wallahi kaɗan ma ka gani. Na gaya ma.
Sahabi.
A, ranka ya daɗe.
MD Faruk yana son ganin ka, yana can ofis, ka same shi.
To, ranka ya daɗe, lafiya dai ko?
Eh, lafiya lau, amma ina ganin yana son ganawa da kai ne kawai. Don haka yana ofis, kai maza maza ka je ka same shi yanzu.
Ok, to, bari in je.
Za ka shiga?
Eh.
To shikenan, ba wani abu.
Yauwa, sai na Yauwa.
sai mu haɗe. Kai kuma ana yabon shirin ka, kawai ka tsaya a maƙale kamar ba yabon na shirin naka ake yi ba.
Hajiya, wallahi kin ganta ne, ta samu gurbin karatu ne a jami'a. Amma ba ni da kuɗin da zan biya mata. Gashi mahaifinta ya rasu. Kuma ni ba ni da ƙarfi. Abubuwan da nake da su shi na haɗa gaba ɗaya, dududu abin da na haɗa bai wuce naira 10,000 ba. Shi ne yanzu na zo ku taimaka mana don Allah.
Matsalar da muke samu yanzu kenan. Za ki ga yara sun samu admission, amma babu kuɗin da za a biya musu kuɗin makaranta. Gwamnati ta kasa tallafa ma marayu ko kuma talaka domin su samu ilimi mai amfani.
Wallahi kuwa Hajiya, shi yasa yanzu na zo don Allah a taimaka a sanar da malam ya taimake mu don Allah. Na ji labarin yana taimaka al'umma ne.
Akwai wani foundation ɗinsa wanda ya buɗe. To insha Allah zan yi ƙoƙari in ga an sa ki a ciki saboda kukan da kuka kawo. Dama me yi ne, to in Allah da za a taimaka kuma za a yi bi iznillahi. Wannan shine takardun?
Eh, su ne, Hajiya.
To bani. Za ku iya dawowa bayan kwana 2. In Allah ya yarda za a taimaka, za a san yadda za a yi.
Mun gode.
Babu komai.
Mun gode, Allah saka.
Ba komai.
Ma, ga wasu mata nan sun ce 'yan jam'iyya ne.
Kash, gashi na gaji. Amma ka ce su shigo.
To, madam.
Ranka ya daɗe, ga ni na zo.
Malam Sahabi, ka san me yasa na kira ka?
A'a, ranka ya daɗe.
Na kira ka ne domin in ja ma kunne akan shi program ɗin nan da kake yi. Kana ji na? Kar ka manta wannan kafar yaɗa labarai tamu ba an kafa ta ba ne da zumma ta dinga cin mutuncin gwamnati ko cin dunduniyar gwamnati. Ka san ba zai yiwu ba. Kana ji na? Abin da nake so da kai daga yau, ko da wasa, kada na kuskura na ƙara jin ka soki gwamnati. Kana ji na dai ko? Ko da wasa kada na ƙara ji ka soki gwamnati.
To amma ranka ya daɗe.
Dakata da Allah, ba shawara nake nema a gurinka ba.
Kana ji, umarni nake baka. Bijirewa umarni na za ka fuskanci wulaƙanci fiye da yadda baka zato. Na dai gaya maka. Ina kuma za ka je? Zauna. Zauna mana. Malam Sahabi, na ga kamar ranka ya ɓaci akan abin da nake gaya ma. A matsayina da nake heading gurin nan, ya dace ka gane wani abu, dole na kare commercial interest na wannan gidan. Ba wai ba za ka fuskanci. You can go.
Na fuskanta, ranka ya daɗe.
It's all right.
Sahabi. Ya kuka yi da MD ne?
Ya dakatar da ni da gabatar da shirin da nake.
Ya dakatar da kai ko dai ya tsawatar ma akan shirin naka da kake?
Ranka ya daɗe, to ai duk ɗaya ne. Saboda hana ni faɗar gaskiya a cikin shiri na daidai yake da hana ni gabatar da shirin gaba ɗaya. Kuma ina so ku sani wannan haƙƙi ne a kanmu na mu riƙa faɗa wa al'ummar da ke sauraron mu gaskiya a matsayin mu na 'yan jarida.
Sahabi kenan. Mun riga mun san wannan tun kafin ka fara aikin jarida. Amma abin da nake so ka sani shine wannan gaskiyar taka babu inda za ta kai ka da ma gidan rediyon baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa MD ya kira ka yake tsawatar ma akan wannan, domin a dalilin wannan shirin naka za a iya rufe gidan rediyon nan gabaki ɗaya. Don haka kiyaye.
Shikenan.
Shikenan me?
Ina nufin zan yi abin da kuka ce. Amma sai dai ina so ka sani na ɗauka wa kaina wani alƙawari guda ɗaya. Shine ba zan taɓa faɗar ƙarya ba.
Ka ɗauka wa kanka alƙawari ba za ka faɗi ƙarya ba. To ina mai tabbatar maka da cewa idan kunnen ka bai ji ba, gidan rediyon nan zaka jawo a rufe shi, kai aikin naka ma zaka jawo ka rasa shi. Don haka ina mai tabbatar maka da cewa ina ma gargaɗi ka iya takunka.
La har an zo wajen sauran kiris a fara. Wannan karan zangon Ga Fili Ga Mai Doki tare da ni Aminu Sharif shiri na musamman ne.
Zangon Bayan Fage zai ci gaba da bankaɗo muku al'amuran da suka shafi harkar fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood. Ni Hawa Ibrahim Yunusa zan kutsa daga ciki kamar a gaban ku ake yi. A yayin da kuma ni Nabila Nasir Garba na
Ya kamata in kirawo Hajiya Asabe in musu ban gajiya.
Daga bisani ku tattaro kallon ku zuwa gare ni, ni ƙaramin babban su Abubakar Habib.
Ma na sa wayar tawa ne.
Jerin fitattun fina-finan da ke karamkiya da su tare da gudun ya da kanin wani a jerin fitattu 10.
Ku kasance da wannan
Ko na bar shi a ɗaki ne.
A dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9.
Kar ku manta, za kuma maimaitawa a ranar da misalin ƙarfe 2 na dare.
Haka zalika za a maimaita ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sai kuma ranar Litinin da misalin ƙarfe 11 na safe.
Ya kasance wani azzalumin sarki. Ana ce masa Lamaru.
Salamu alaikum.
Khalilullah.
Ya Ubangiji na, ya mai taimako.
Cewa zaki ya Lamarudu, Ubangijin wannan gari, ka tausaya mu.
Hai. Mama ba za ta daina halin ba.
Wani zamani ne aka haifi babban cikin annabawa, wato Annabi Ibrahim.
What?
Ke, me haka? Ɓawon da kika gani tun na shekaran jiya ne da na jiya.
To me na ce?
Ban faranti na ke.
Alawar ma ta shekaran jiya ce da ta jiya ce.
Wai ka ga yara, kai da gidanka, alawar ma a hana ka sha?
Ai shi kenan. Kin san wata ai baki san wata ba.
Assalamu alaikum. Yawwa. Kuma. Nai.
Lafiya ƙalau, ba gajiya. A'a, kun taso da wuri kenan yau.
Wallahi mun taso da wuri.
Ikon Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba.
Malam.
Eh. Wata zuwa.
Sabi. Bismillahir rahmanir rahim. Ai zo.
Wallahi.
Madalla. To ai ka zo a daidai. Dama ina neman ka ne wata magana. Yadda ka ɗauki alƙawarin za ka biya kuɗin hayar gidan Sahabi, ina duba maka wani abu. Kar ka matsa wa kanka a rayuwa. Ni ina ganin abin da ya fara kai a gare mu yanzu gidan nan. Mu tattara kawai mu ƙyale gidan nan mu canza wani ya fi mana sauƙi.
Ai baba, ba komai. Ina ganin akwai wasu kuɗaɗe da nake sa ran za su shigo. To in Allah yadda za a biya su. Insha Allah.
To madalla. To Sahabi, ka fa san abin ba yana da yawa. Bai mutuwa ta je kasuwa. Gidan nan gabaki ɗaya kayan abinci ba mu da kwata kwata ya kare, ko ba haka ba mu nan?
Haka ne malam, amma ya kamata a hakura da ɗaura masa nauyin kayan abincin nan. A bar shi ma da biyan kuɗin hayan.
To, nan fa ɗaya.
Me zai hana a sanar da sauran 'yan uwansa ko su ma za su taɓaka wani abin ko?
To abin duba kuma 'yan uwansa mulau ai abin duka makama ne. Ya za a yi da ba mai tartibi wani sai maga buga kawai ake yi.
Ai baba, shi ma ɗin ba zai gagara ba. In Allah yadda kayan abincin su ma suna nan hanya zan kawo.
Allah ya hore. Lafiya albarka ta shi kenan.
Allah ya maka albarka. Allah ya iya maka.
Ya ƙoƙari. Allah ya kyauta.
Na ta bajiya na tanki matoya matona matoyi da mato.
Ya wale sarkin mota.
Ya kai?
Lafiya kalau.
Ya ki tati?
Kalau. Unguwa nake so ka kai ni.
Kika tai?
Unguwa nake so ka kai ni.
Dakin unguwa da ni.
Kai, na ce unguwa za ka kai ni.
Unguwa. Ah. Ba dan ɗauke ki a mota ta. Na daina ɗaukar ki a mota daga yau. In na ɗauke ki, kati kike a hanya.
Ya wale. Dama me yasa kai baka da mantuwa ne wai? Na gaya maka bana son kalan wannan, bana son kalan wannan abin. Ka fita ido na in rufe, ya wale. Wallahi in ba haka ba zan gaya ka da Hajiya.
Da Hajiya za mu tafi.
Ban sani ba, na ce zan gaya ma Hajiya, ka fita daga ido na.
Ah, na di. Te dan Allah ki haƙuri. Dama wata nake maki. Wallahi wata nake maki.
Rayya, ki zo, Hajiya tana neman ki.
Tom.
Mami, ga ta nan.
A'a, ke kuma ina zaki je?
Wallahi bacci nake ji, zan je in kwanta ne.
Gaskiya ne. Ke ba ki da aiki a gidan nan da ya wuce ki ci, ki je ki kwanta ki bacci. Amma ni saboda ku rena man hankali, dan kayan zaƙin da nake sha sai ku sa min ido. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza ko? To bari ki ji in gaya miki, ni ma daga yau ba wanda ya isa ya hana ni shan chocolate ina in na tashi. Yauwa.
Allah huci zuciyanki mama. Kin ga, bara ma na mu yi selfie.
Ni matsa ki bani guri, bana so. Fitsararriya mara kunya.
Siya.
Gaba ɗaya yarinyar nan ta mai da ni ka ce wata kakarta. Duk wani shegen ɗaukan hoto na duniya a kaina take ƙare shi.
Mama, gani.
Yawwa, ke kuma gidan Hajiya Asabe zan aike ki. Idan kin je ki ce mata ga kinan na aiko ki.
Haka kawai zan ce mata gani kin aiko ni?
Eh, in kika gaya mata haka za ta gane. Yawwa, na manta. Ki ce da ita kayan garan nan. Ta baki alkaki da dubulan da kuma ɗan cincin ki kamun. Saura kuma ki je ki ɓata lokaci. Kin ga zaman da nake nan? Ko nake jira.
Maza maza ku yi sauri ku je ku dawo. Ki je ki sami Yawala sarkin mota, ku yi sauri ku dawo.
Kai mama, maimakon ki sa kayan garan nan a yi miki kawai?
To uwata, na ki in sa a yi min ɗin. Nasir nake so kuma ke za ki je ki anso shi. Saura ku je ku zauna, dan na san na aike ku kuna ɓata lokaci. Ku sauri ku maza ku je ku dawo, saboda in na aike ku zuwa kuke ku ɓata lokaci kamar an aiki bawa garin su.
Ba za mu daɗe ba.
Menene haka kuma? Riga ta ce, duba ki gani, ba hijabin ki ba ne.
Ina sane ai, ba makauniya bace ba ni. Ina zaka je?
Ba gaji. Muna da mitin ne da mai girma gwamna. Gama hausin ce za mu zauna, akwai abubuwa da za mu tattauna wanda suka sha gaban mu.
Daga an yi magana gidan gwamna. Daga an yi magana gidan gwamna zaka. To yau ko gidan jiniya zaka je, ba inda zaka, kana cikin gidan nan yau.
Gaje, kanki ɗaya kuwa? Me yake faruwa? Gaje, ina so ki tuna fa da kyau ki gani. Allah ne rufin asirin musala mai girma gwamna. Shine suturan mu. Ki tuna baya fa ki gani fa. Kafin mu mu zo a madafun iko. Kafin mu zo mulki. Da ya kike? Yangwaɗe kike kaman kaza ruwa ya mata shegen duka lokacin da bata da lafiya. Ko ɗan akuya ya shigo ba ki iya tashi ki kore shi saboda rauni. Amma yanzu duba ki gani, kin cikin ƙoshe, kin yi hani'a. Kuma yanzu ke ki kawo irin waɗannan maganganu.
Amma kai baka tunani yaushe rabonka da ka zauna da ni a cikin gidan nan mu yi hira a matsayin mata da miji daidai na minti 10 da ni da kai? Yaushe rabonka da kai wannan?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah.
Wan Wan Sani.
Malam Sabi. Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
To madalla.
Ya aikin?
Gashi nan muna ta fama.
Allah ba da sa'a.
Amin saboda Amin.
Ba da sa'a. Daman cewa ne bari in leƙo in ɗan ƙara baka haƙuri. Saboda kaga bai dace a ce na bar mota a nan na tafi kuma wani tsawon lokaci ba an bar ta ajiye.
Ba damuwa, kuma dama ka san duk bakanike dama shi baya son a zo a ajiye masa mota a gareji, wanda ya aje motar ya nuna kamar bai damu da ita ba, kamar ba tasa ba. Babban matsala ta biyu kuma mu ka zo mun cike gareji da shirgi. Wannan shine abin da yake damu.
Ko da yake mutane iri-iri ne, amma ni ina mamakin mutane, mutum ya kawo gyaran motarsa ya batta ya tafiyarsa bai damu da ita ba.
Eh, ta bakin naka da kace wasu iri, wasun ne haka, amma duk inda kake hulɗa da mutane dole gaskiya sai dai kai haƙuri. Wannan shine kawai.
Daman cewa ne bari in lalle ko in ƙara dai baka haƙurin. Wallahi kuɗaɗen nan ne ba su gama haɗuwa ba. Ka san dai yanayin garin yanda yake. Amma insha Allahu zuwa ƙarshen watan nan ne maka alƙawari in Allah yadda zan bayar da kuɗin ko ba su samu duka ba.
Kar ka damu kanka, ai in Allah yadda Allah zai hore yadda za a yi. To ni da a ce ina da injin ma da na ɗora maka, in so daga baya sai a biya a hankali.
A kar ka damu, hakan ma da kai min ai kayi ƙoƙari. Na gode, Allah saka da alheri.
Haka ne, ba damuwa.
Allah saka da alheri.
To alhamdulillah.
Allah saka da alheri.
Na gode to.
Daman daga ofis nake, na ce to bari in biyo domin in ƙara baka haƙuri.
Ikon Allah. To yayi, ba komai. A ba komai.
Eh, ni zan koma.
Madalla.
Yau zan koma ne.
Dama ina dan wani aiki ne nan, bari in ƙarasa.
Idan aka ce gwamna yana kiran mutum, to wannan kurin alhamdulillahi samu ne, alheri ne. A ce gwamna yana kiran mutum, to wannan shi alhamdulillahi.
Gwamnan banza, gwamnan wofi da ba shi ya halishe ni ba.
Gaje, bari in karanta maki wani abu, ki kula da shi da kyau. Abu uku ba sa haɗuwa lokaci ɗaya a wuri ɗaya kuma su zauna a wuri ɗaya, ba zai yiwu ba. Na farko, mace, aure, talauci, bai yiwuwa su haɗu su zauna a wuri guda. Dole ɗaya ya tafi ya bar biyu. Ko dai talauci ya tafi ya bar mata da miji su zauna lafiya, ko kuma shi miji ya gudu ya bar mata su haɗu da talauci sai su zauna su ƙari rayuwarsu cikin talauci. Ki gane wannan. Ki bani rigata.
Gaskiya dai in ka zo ka kwata.
A'a, abin da nake nufi kin gane, ni bana son haɗa ciki da ke. Kin ga a nan yanzu ina da alwala. Taro irin wannan in zaka shige shi, ka je a ɗahirinka ka zauna, shine kai maganganunka duk yadda ya kamata. To wannan shine.
Shikenan, tunda dai ka kira talauci ba dole ma in baka rigar ba.
To kin gane kenan. Ege, talauci dan iska ne wallahi, ba shi da mutunci. Shi ba ma mai ƙaunarsa ba. Talauci? Ai karatun haka yake. Ai a kori talauci a zauna lafiya sai can gaba. Kar ki damu, duk abin da muke yi muna ta haɗawa ne mu ga yadda za a yi. Bari ki gani.
To don Allah kar dai ka yi dare, don Allah.
Ba zan yi dare ba, bari in saka tabarau na. Saboda yanzu kin gane maki alƙawari ba zan daɗe ba. Za mu dawo, zan abun nan ga an yi shaf shaf dai an abun nan wajen kamar 1, ba zan wuce 1:30 ba.
1 na dare?
Da rabi haka, ba daɗewa zan yi ba. Kai ma.
Me kita ti ne? Na ga bakin ti na motsi. Ki ɗan ta mun. Na ga bakin ti na motsi, akwai wani abu, ki ɗan ta mun dan te. Dan toyayya akwai daɗi.
Ka gani ko? Ka gani ko Yawale? Na shiga uku. Na shiga uku. Wayyo Allah. Wallahi sai na gaya ma Hajiya.
Dan kate, dan kate mu. Ki haƙuri. Ki haƙuri, ki rufa min asiri. Kar in ta aiki na. Dan Allah ki haƙuri, kar ki gaya mata.
Wayyo Allah.
In kika gaya mata za ta kore ni, ki haƙuri dan Allah. To dan ina kallon ta ne, hankali na na kanta, ina kalle kalle tine na ce dan na to ni ina gani na tare anya. Ki haƙuri. Ta ba hankali. Ta ba hankali ko.
Da Allah ka tafi a hankali.
Alfawa! Sai Malam! Alfawa! Sai Malam! Haske Party! Haske Alfawa! Allah Ubangiji ya haskaka mu. Amin. Mai girma gwamnan gobe, da kai da tawagarka da dukkaninmu da muke wannan waje, Allah Ubangiji ya mai da mu gidajenmu lafiya. Amin. Shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma zuwa gundumomi, chapter-chapter da ƙungiyoyi-ƙungiyoyi suka ga cewa ya dace su bar waccan tafiya mara adalci, su dawo wannan tafiya taka mai girma gwamnan gobe da yardar Allah. A saurara, a saurara, a saurara. Domin muna da yaƙinin cewa wannan haske da aka rubuta a jikin wannan jam'iyya tamu, da yardar Allah zai haskaka mu. Mai girma gwamnan gobe, da yardar Allah, wannan al'umma da kake gani dandazo ne na matasa wanda suka gaji da waccan harka ta kama karya. Daga su sai 'ya'yansu sai ƙannen matansu. A saurara, a saurara. Don haka muna fata, muna da yaƙinin ba za mu yi asarar ƙuri'a mu ba da yardar Allah. Na haka zan yi amfani da wannan dama in ba da wannan abun magana ga mai girma gwamnan gobe da yardar Allah. Alfawa! Alfawa! Your Excellency.
Sai gwamnan gobe. Sai Malam.
Haske.
Hasken Alfawa.
Haske.
Hasken Alfawa.
Alfawa.
Sai Malam.
Alfawa.
Sai Malam.
To alhamdulillah, Allah mun gode ma, kuma kai ne abun godiya, don shi yake mana ni'ima, kuma muna gode masa. Muna sane da cewa kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske kun shigo tafiyar mu, don haka in sha Allahu ba za mu ba ku kunya ba. Muna kuma fata yadda kuka san matsalolin da suke damunmu a jihar nan na rashin tituna, na rashin magani. Abubuwa babu, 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 babu sun yi mana yawa. Ta yaya za mu yi maganin wannan babu, babu? Wannan canji ba zai samu ba Sai da haɗin kanku, sai da goyon bayanku, wato ta hanyar ƙuri'unku da za ku zuba mana, mu yi wa wannan gwamnati turin keke. Abun mamaki, a je asibiti a tarar mutane na fifita da mahuci. Da mai mutum zai ji? Akwai matsalar cin hanci da rashawa da take damunmu. Kowa ya san irin yadda cin hanci yake da illa a cikin al'umma. Tamkar kansa ce da take cin jikin mara lafiya. Idan akwai cin hanci, akwai rashawa, ayyuka za su yi wahala ga matasa. Ayyukan gwamnati komai za a yi sai an ba da cin hanci, sai an ba da rashawa, don haka abubuwa za su taru su lalace. Don haka muna fata za ku dage ku yi da gaske don ganin mun kifar da wannan gwamnati, mun kawo sauyi mai amfani. Haske Alfawa.
Sai malam.
Allah ya haskaka mana.
A jama'a, babu shakka ba mu san yadda za mu gode muku ba. Kuma hakan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa matuƙa da gaske. Ya kuma tabbatar mana da cewa nasara tana tare da mai gaskiya. Jama'a, dole mu ƙara gode muku. Domin kun baro jam'iyyar zalunci, kun dawo jam'iyyar adalci. Duk da ba mu da kuɗi, ba za mu iya ba ku ko sisi ba. Amma kuka zaɓe mu, kuka bar su. To a gaskiya haƙiƙa kun nuna mana ƙauna.
Sai malam. Karka damu, sai malam. Sai malam. Sai malam.
Kun nuna mana ƙauna. Kun nuna mana ƙauna.
Sai mai tawakkali, sai mai gaskiya.
Yanzu duk nan gurin jama'ar malam ce? A'a! Rabdi jan. Ai mun abuwa, Excellency, ba zan iya ci gaba da jawabin nan ba.
To wannan kadai ya ishe ku, ya ishe mu ishara. Mutum mai daraja kamar wannan, na kusa kuma na hannun dama ga mai girma ɗan takarar gwamna kuma gwamnan gobe da yardar Allah, yana zub da hawayensa a kanku. Abin da ya sa na ce a kanku, ganin cewa gabaki ɗayan mu kwata mun baro waccan tafiya da ake ba mu kuɗi, ko kuma ce ake tunanin ana ba mu kuɗi, tunda duk ƙaryar banza ce. Ba baka komai ba, sai a shiga rediyo.
Hello, ranka daɗe. Akwai matsala. Mun zo local government ɗin Masanawa, ƙauyen Zabuwa. Duk ilahirin 'yan local government ɗin, ranka daɗe, sun bar jam'iyyar kusan dawo tamu. Shine na ce bari in zo in sanar da kai. Harka ta lalace.
A cikin mutum 50, kowanne gida ana ɗinka injin taliya, ko in ce ana yin taliya, waye zai siya a cikin al'umma? A yi mana aiki mu gani a ƙasa.
To ranka daɗe,